To a cikin labaran za a ji cewa 'yan sanda sun kama wasu mutane huɗu da ake zargi da ayyukan garkuwa da mutane kafin su karɓi kuɗin fansa naira miliyan 20 a Kano. Majalisar Dokokin Jihar Bauchi kuwa ta amince da amfani da harshen Hausa a matsayin harshen sadarwa yayin zaman zauren nata. Majalisar Wakilai a can birnin tarayya Abuja ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya akan ta ɗage haramcin kai man fetur zuwa yankunan kan iyaka. A ƙasashen ƙetare za a je da Koriya ta Arewa harba wani makami mai linzami da ke shiga tsakanin nahiyoyi bayan da ta yi wa Amurka barazana. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Laraba, wadda take zama 24 ga watan Zulhijja shekara 1444 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane huɗu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne, waɗanda suka garkuwa da wani ɗan kasuwa mai suna Alhaji Ali, ɗan shekara 70, a ƙaramar hukumar Bunkure, inda suka buƙaci a biya su kuɗin fansa naira miliyan 20. Shugaban waɗanda ake zargin, Isiya Haruna, ya bayyana cewa wannan ne karin farko da suka kafa tawaga tare da wasu mutane huɗu domin aikata laifin. Wanda ake zargin mai shekara 22 ya ce sun gaza samun naira miliyan 20 da suka nema a matsayin kuɗin fansa kafin a kama su, yayin da aka ceto ɗan kasuwar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammadu Usaini Gumel ya bayyana cewa an kama waɗanda ake zargin ne biyu bayan matsa ƙaimi tare da aiki da bayanan sirri.
To nan kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana damuwarsa akan tashe-tashen hankula da ake fuskanta a sassa daban-daban na jihar Filato. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa akan harkokin yaɗa labarai Dele Alake ya fitar, shugaban ya yi Allah wadda da rikicin wanda ya jawo tashe-tashen hankula da rasa rayuka a ƙaramar hukumar Mangu da kuma wasu kashe-kashe da aka fuskanta a sassa daban-daban na jihar Benue. Ya buƙaci shugabannin al'umma da ƙungiyoyi, musamman ma ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da kuma ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa kan akan su haɗa hannu domin samar da mafita dangane da rikicin da ke faruwa. Shugaban ya kuma umarci jami'an tsaro akan su tabbatar da sun bankaɗo dukkanin wanda ke da hannu wajen fuskantar wannan rikici domin fuskantar hukunci kamar yadda doka ta tanada. Haka kuma ya buƙaci gwamnatin jihar ta Filato akan ta kai ɗaukin gaggawa ga waɗanda wannan rikici ya shafa.
Majalisar Wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗage haramcin samar da man fetur a gidajen mai da ke da nisan kilomita 20 daga kan iyakokin ƙasar nan. 'Yan majalisar sun zartar da ƙudurin ne yayin zaman majalisar na ranar Talata bayan amincewa da ƙudurin da Adegboyega Isiyaka daga jihar Ogun ya gabatar a zauren majalisar. 'Yan majalisar sun buƙaci hukumar hana fasa ta ƙasa, kwastam da sauran hukumomi da su ba da dama ga gidajen mai da ke kan iyakokin ƙasar nan da ake yi wa rajista su ci gaba da siyar da man fetur. A shekarar 2019 gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ba da umarnin cewa kada a riƙa kai man fetur a gidajen mai da ke da nisan kilomita 20 daga kan iyakokin ƙasar nan.
To nan kuwa kwamitin kwato kadarori da gwamna Hyacinth Alia na jihar Benue ya kafa ya kai su mame a wani garejin motoci mallakin tsohon gwamnan jihar Samuel Ortom a birnin Makurdi. An dai kama wasu motoci a yayin sumaman da aka kaddamar. Rahotanni sun bayyana cewar kwamitin ya yi amfani da waɗansu motoci masu ɗaukar mota wajen ciro wasu motoci bayan yunkurin fitar da su ya ci tura. A martanin da ta mayar da jam'iyyar PDP rashin jihar Benue ta zargi Aliya da musgunawa tare da farautar magabatansa. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar ya bayyana cewa kafa kwamitin ya kasance abin kunya kuma na zalunci.
Ɗaliban Najeriya da dama na fuskantar mawuyacin hali a ƙasar Ingila bayan da aka samu ƙarin kuɗin makaranta da sama da kashi 60 cikin 100 saboda yunkurin da babban bankin Najeriya CBN ke yi na daidaita farashin canjin kuɗaɗen waje. Da yawa daga cikin waɗanda ɗaliban suna shan wahala a halin yanzu wajen biyan kuɗin karatunsu sakamakon raguwar darajar naira, kamar yadda rahoton jaridar Punch ya rawaito. Wata ɗaliba 'yar Najeriya da ke zaune a Manchester, Adejoro Deborah, ta ce 'yan uwanta sun haƙura da gurbin karatu da suka samu saboda halin da ake ciki. Wani ɗalibi ɗan Najeriya da ke karatu a Leeds ya bayyana cewa babban ƙalubalen shine yadda da yawa ke ajiye kuɗaɗen karatunsa a asusun naira akan farashin da ya gabata. Wani ɗalibi a Liverpool ya makale bayan da makarantar ta rufe shafinta. Da yake mai da.
Martani, shugaban ƙungiyar iyayen yara na ƙasa Haruna Danjuma ya roƙi gwamnatin tarayyar ta sa baki akan batun taɓarɓarewar tsarin canjin kuɗi.
To nan kuma majalisar dokokin jihar Bauchi ta amince da yin amfani da harshen Hausa baya ga Turanci wajen gudanar da zaman majalisar da tafka muhawara. Kakakin majalisar Right Honorable Abubakar Y Suleiman shi ne sanar da hakan yayin zauren majalisar jim kaɗan bayan da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Shira Honorable Awwal Hassan ya gabatar da ƙudurin a ranar Talata. Honorable Hassan da ya gabatar da cewar harshen Hausa da aka fi magana da shi a jihar Bauchi, ya ce sama da kashi 90 na al'ummar jihar suna amfani da shi wajen sadarwa, saboda haka ya ce ya kamata ya bi sauran Ingilishi a matsayin wanda za a riƙa amfani da shi wajen muhawara a zauren majalisar. Bayan da shugaban majalisar dai ya gabatar da ƙudurin, aka kada ƙuri'a, sannan kuma majalisar ta amince.
Gwamnatin jihar Ondo ta ce gwamnan jihar Rotimi Akeredolu ba shi daga wata gazawa da lafiya saɓanin yadda ake hasashe, kuma zai koma bakin aiki nan ba da jimawa ba. Akwai damuwa game da halin da gwamnan Ondo ke ciki tun bayan da ya tafi hutun jinya a ƙasar waje kuma ya miƙa mulki ga mataimakin sa Lucky Aiyedatiwa a ranar 13 ga watan Yuni. Da yake tsokaci a birnin tarayya Abuja, an rawaito shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu na cewa Akeredolu na cikin matuƙar gazawar lafiya. To sai dai a wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ondo Bamidele Ademola Olateju ya fitar, ya ce Akeredolu baya cikin wani mawuyacin hali. Ita kuwa jam'iyya mai mulki, a cikin wata sanarwa da sakataranta na ƙasa Iyiola Omisore ya fitar, ta bayyana rahoton da aka alakanta shugaban na cewa Akeredolu na cikin mawuyacin hali a matsayin abin takaici. A cewar sanarwar, ko kaɗan shugaban APC na ƙasa bai ambaci cewa Akeredolu na cikin wani mawuyacin hali ba.
To nan kuwa Femi Adesina, tsohon mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya ce har yanzu Bishop Matthew Kukah na Sokoto yana cikin baƙin ciki da cewa Buhari bai damu da al'amuransa ba. Adesina ya bayyana haka ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter ranar Talata, sa'o'i kaɗan bayan malamin ya ce 'yan Najeriya sun shaida mummunan yanayi na cin hanci da rashawa a ƙarƙashin gwamnatin Buhari. Malamin ya bayyana cewar a jihar Ekiti, duk da cewar ba a fara fuskantar cin hanci da rashawa ba a gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin Buhari ta kawo matsalar a cikin shekaru 8 da suka gabata. Da yake mai da martani, Adesina ya bayyana cewar babu wanda yake sauraron wannan bishop ɗin, kuma har yanzu yana cikin jin zafi da kuma haushin cewar ba shi da kwarjini a wajen shugaba Buhari.
A nan kuma asusun kula da yawan jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce kalubalen bayar da kuɗaɗen tsarin iyali a ƙasar na iya haifar da ƙaruwar masu ɗaukar juna biyu da kuma zubar da ciki a shekarar 2023. An bayyana hakan ne a wajen taron tunawa da ranar yawan jama'a ta duniya na shekarar 2023 da hukumar kidaya ta ƙasa ta shirya a Abuja ranar Talata. Ƙwararriya kan lafiyar mata da haihuwa a asusun yawan jama'a na duniya Dr. Adila Khan ta ce gibin kuɗaɗen na tsarin iyali yana karuwa daga dala miliyan 25 a bara zuwa dala miliyan 32 a shekarar 2023. A cewar ta, wannan gibin tallafin zai haifar da samun ciki 700,000 da ba a yi niyya ba, wanda zai haifar da haihuwa 300,000 ba tare da shiri ba da kuma zubar da ciki 300,000 ba tare da kariya ba.
To ana shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Ana ma kuma iya kallon labaran kai tsaye ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Sannan za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙasar Koriya ta Arewa ta sake harba wani makami mai linzami wanda ake zargin cewa babban makami ne mai linzami da ke cimma matakin nahiyoyi, wanda aka tabbatar da cewar ƙasashen Japan da kuma Koriya ta Kudu sun jami'an su sun tabbatar da gwajin makamin da ƙasar Koriya ta Arewa ta kaddamar. Rahotanni sun bayyana cewar dai makamin mai cin dogon zango ya yi tsawon awa ɗaya kafin kuma daga bisani ya sauka a cikin wani kogi a safiyar wannan rana ta Laraba a agogon ƙasar. Rahotanni sun tabbatar da cewa wannan gwaji da aka yi na ƙasar Koriya ta Arewa na zuwa ne bayan da ake ci gaba da samun tankiya tsakanin ƙasar da kuma ƙasar Amurka, wanda ta yi barazana. Tun a farkon wannan mako da muke ciki ne dai ƙasar ta yi barazanar cewar za ta kakkaɓo dukkanin waɗansu jirage na can ƙasar ta Amurka.
Sun yi ready, sun kakkasu a gurin kawai ne suka Buɗe wuta da suka buɗe wuta, jama'a da suka
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ya shiga shagon, mutum biyu suka bi shagon, sai suka kwantar da mutanen shagon gaba ɗaya. Cinikin da aka yi na wannan ranar da balas
Shugaban kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya ci gaba da kasancewa mafi arziki a nahiyar Afirka shekaru 12 da suka gabata, kamar yadda mujallar Forbes ta bayyana. Mujallar a cikin wata sanarwa ta bayyana cewa a cikin jerin masu arziki a duniya da aka fitar na shekarar 2023 mai taken Forbes 2023, Alhaji Aliko Dangote har yanzu shine attajirin ɗan kasuwa mafi arziki a nahiyar Afirka, wanda ya shafe shekara 12 na riƙe da wannan mataki, inda aka bayyana cewa Dangote, wanda kamfaninsa na Dangote Cement PLC ya kasance babban kamfani mafi girma a nahiyar Afirka da ke samar da siminti, ya ci gaba da kasancewa attajiri mafi arziki a nahiyar Afirka, wanda aka bayyana kuma shi kaɗai ne ɗan Najeriya wanda ya shiga cikin jerin mutane 200 a duniya mafi arziki, wanda kuma aka bayyana cewa arzikinsa ya karu daga dalar Amurka miliyan 12,000 da miliyan 1 a bara zuwa dalar Amurka biliyan 14 har da miliyan 2 a wannan shekarar ta 2023.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, an fitar da zakarin gasar Premier ta Najeriya NPFL, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba, daga gasar Super 8 da ke ci gaba da gudana a Lagos, bayan da Katsina United ta doke ƙungiyar ta Enyimba da ci 2-1. Bayan dai da aka tafi hutun rabin lokaci babu ci ne, sai Katsina United din ta zira ƙwallo guda biyu cikin mintuna 2 da dawowa daga hutun na rabin lokaci, yanda aka samu nasarar zira ƙwallon farko a minti na 54 da fara wasan ta hannun dan wasa Ibrahim Yahaya, sannan kuma dan wasa Nazifi Yahaya shi ma ya ƙara ƙwallo ta biyu a minti na 56.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau da yardar Allah, birnin Kanon Dabo da Zariyan jihar Kaduna za su kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 33, yayin da Yolan jihar Adamawa da Maidugurin jihar Borno za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 34. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Benin da ke jihar Edo da Enugu za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30, yayin da birnin Ibadan da ke jihar Oyo da Oshogbo da ke jihar Osun za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 28. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Dakar da ke ƙasar Senegal da kuma Maradi da ke jamhuriyar Nijar za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 33.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
Ta rana mai kamar ta yau, 12 ga watan Yuli a shekara ta 2003, shugaban ƙasar Amurka na 43 George Walker Bush, wanda ya yi mulki daga shekarar 2001 zuwa shekarar 2009, ya gana da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo a Najeriya. Sun tattauna halin da tsohon shugaban ƙasar Liberia Charles yake ciki, wanda kuma zai yi gudun hijira a Najeriya. A da irin wannan rana ta yau din a shekara ta 1543, sarkin Ingila Henry na 13 ya auri matarsa ta shida kuma ta ƙarshe, wanda kuma aka tabbatar da cewa sunanta Catherine. Har ila yau dai a rana mai kamar ta yau din, 12 ga watan Yuli a shekara ta 1862, shugaban Amurka na 16 mai suna Abraham Lincoln ya samu, wato ya sanya hannu kenan akan wata doka da ta ba da izini ga sojoji na musamman a lokacin da ake yaƙin basasa. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, ma kafin mi salama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar 'yan sanda sun kama wasu mutane huɗu da ake zargi da ayyukan garkuwa da mutane kafin su karɓi kuɗin fansa na naira miliyan 20 a jihar Kano. Majalisar Dokokin Jihar Bauchi ta amince da amfani da harshen Hausa a matsayin harshen sadarwa yayin zaman zauren nata. Sannan Majalisar Wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗage haramcin kai man fetur zuwa yankunan kan iyaka. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami da ke shiga tsakanin nahiyoyi bayan da ta yi wa Amurka barazana.
Kowane bakin wuta da nasa hayakin.
Kowane bakin wuta da nasa hayaƙin, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 zangon FM, Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulan, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.